A wata ranar Alhamis, 24 ga watan Nuwamba, wata guda bayan amsan mulkin kan Najeriya a 1960, aka haife wa Najeriya shugaban da zai zama sanadi na ruguza makiya zaman lafiyar ƙasarmu, Janar T.Y. Buratai, kamar yadda aka fi saninsa a yau, haifaffen garin Buratai ne, ɗaya daga cikin garuruwar ƙaramar hukumar Biu da ke jihar Borno. Kyawun kowane ɗa ya gaji ubansa, Janar T.Y. Buratai ba kawai kyau ba, har da wanka ya ƙara, in ji Hausawa. Domin mahaifinsa Yusuf Buratai ma tsohon soja ne a Royal West African Frontier Forces, kuma da shi aka gwabza a yaƙin duniya na biyu. Mahaifin nasa kuma yana ɗaya daga cikin sojojin Najeriya da suka yi yaƙin Bama. Kamar yadda yake ɗan nagada a aikin soja, Janar Tukur Yusuf haka yake da ƙwazo tun daga karatunsa na firamare zuwa makarantar horon malamai a Potiskum kafin shigarsa aikin soja. Shaharan Tukur Buratai a soja ta fara ne tun daga watan Janairun 1985 lokacin da aka ƙaddamar da shi a matsayin laftanar a rundunar sojojin ƙasar Najeriya. Likafar Janar Yusuf Buratai a soja ta yi ta ɗaukaka sakamakon iya aiki, ƙwazo, natsuwa da zafin nama a lokacin da ya dace. Buri da ƙoƙarin ƙarfafa aikinsa ya sa Janar Buratai karatun digiri a kan tarihi da wata digirin a fannin falsafa a ƙasar Bangladesh. Irin wannan ilimi da kishin aikin soja ya sa Janar Buratai ya ɗaukaka har zuwa muƙamin Laftanar Janar a rundunar sojojin ƙasar Najeriya.
Soja abin alfahar hafsan soja.
A kashi na biyu, za mu dubi dalilan da ya sa shugaban ƙasa ya naɗa Janar Yusuf Buratai a muƙamin shugaban rundunar sojojin ƙasa na Najeriya. Kafin daga baya, mai nazari a nasarorin da ya samu tun bayan ɗarewansa wannan mukami.
Gudu da ke sanya mahara su yi gudu.
Gaida mazaje.